أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a, 3 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 141 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah: tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluna amma kanu ya'malun. Da haka yau zamu tashi farkon aya ta 142, faɗin Allah madaukakin sarki: sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kuma wannan shine darasin mu na 46 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce sayaqulu sufaha'u, da sannu wawaye za su faɗa. Lafazin as-sufaha, mala ya ce al-juhal, ana nufin jahilai. To kalmar sayaqulu, sinun ɗin nan ana kiranta da sa'ut ta'khir, tana nuna abu bai faru ba amma a nan gaba ba da dadewa ba zai faru. A Larabci akwai abin da ake kira da adatu taswif, kalmomi ko haruffa da Larabawa suke amfani da su don numfasawa, don nuna abu bai faru ba amma nan gaba zai faru. Sai dai gaban iri biyu ce, akwai ta kusa, akwai ta nesa. Idan ana nufin nan ba da daɗewa ba, kusa-kusa, sai a kawo sa, kamar a nan sai ya kulu sufaha'u, saya halifuna billahi lakum, an gane ko? Saya alamun lazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Amma idan nesan tana da nisa, ba kusa-kusa bace, to sai amfani da saufa. Ita saufa ta fi nisa.
Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. An gane ko? To da haka a nan Ubangiji ya ce nan kusa kusa ba da dadewa ba, yaqulu sufaha, wawaye za su ce. To sannan waɗannan adatu taswib, ko dai saufa ko sa, suna shiga fi'ili mudari'i ne. An gane ko? Shi yasa ma yana daga cikin alamomin da ake bambance fi'ili mudari'i da su shine samuwar wayannan adat din a jikinsa, domin ba sa shiga fi'ili madi, ba kuma sa shiga fi'ili amri, fi'ili mudari'i kawai suke shiga. Sayaqulu, sawfa ta'lamuna. An gane ko? Saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun da sauransu. Da haka dai Allah madaukakin sarki yanzu yana ba mu labari ne akan abin da bai faru ba, amma nan gaba ba da dadewa ba zai faru. To kaga wannan yake nuna maka Ubangiji shine masanin abu tun kafin faruwarsa, kuma masanin abu wanda ya faru yadda zai kaya bayan faruwar tasa. Alima ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ubangiji shine masanin abin da ya riga ya faru da abin da nan gaba zai faru da abin da bai faru ba ma, da ya faru ya zai faru, Allah dai ya sani. Amma ba wani ɗan adam da ya isa ya gaya maka me zai faru an jima, sai dai ya maka hasashe. Ballantana uwa uba a ce gobe. Shi yasa Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me za ta fa aiwatar gobe, me zai faru gobe. To Allah subhanahu wataala yana bawa annabinsa sallallahu alaihi wasallama labari dangane da abin da as-sufaha za su faɗa, wawaye. Kalmar as-sufaha jam'i ne na safih. In aka ce safih, malamai suka ce mai raunin hankali, mai raunin hangen nesa. Shi yasa akan ce da yara ƙanana sufaha, akan ce da mata ma sufaha, saboda me? Raunin hankali da raunin hangen nesa. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kar ku bawa wawaye dukiyarku wacce Allah ya sa ta zamo ita ce kashin bayan rayuwarku. Abinda ake nufi da sufahawa nan ana nufin mata da yara ƙanana. Ka ɗauki dukiyarka ka cokan ka danƙa ta a hannun mace, ko ka ɗauki dukiyarka ka cokan ka danƙa ta a hannun yaro, Allah ya ce kar kai haka, domin rashin hankalinsu da gazawar hangen nesansu yanzu sai su salwantar da dukiyar. To amma a nan abin da ake nufi da sufaha, wasu malaman suka ce Yahudawa ake nufi, wasu malaman suka ce munafukai ake nufi, wasu malaman suka ce kafiran Quraishawa ake nufi. To dukkan waɗannan za su shiga ƙarƙashin sufaha. Domin me? Domin abin da aka ce wa wancan sufaha udan shi ko aka ce wa wancan sufaha udan shi duk abu ɗaya ne. A nan abin da ya sa Allah ya subanta su da wawaye ko masu rangwamen hankali ko rangwamen tunani ko rangwamen hangen nesa, yi wa Allah inkari. Duk mutumin da Allah zai ce eh ya ce a'a, to wawa ne, bayi da hankali, bayi da tunani, bayi da hangen nesa. Domin baka isa ba Allah ya ce kai ma ka ce. Ko me kake takamar kana da shi, in kana takamar wani wayewa kake da ita ta duniya, waye kai? Me ma ka sani a wayewar in ana magana Ubangijinka wanda shi ya halicce ka, shi ya samar da kai daga babu, duk abin da kake takamar kana da shi shi ya baka, kuma ya ce eh ka ce masa a'a, to wauta ta kare a nan. Da haka Allah ya ce wawaye za su ce da ku, kuma wawayen nan minan nasu daga cikin mutane. Mala ya ce al-yahudu wal mushrikina, Yahuda da mushrikai za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su gaburan alqiblar su da suka kasance a kanta? Ay ayyu shay'in sarafa an-nabiyya wal mu'minina, suna nufin menene ya canja wa annabi da mu'mine alqibla? Alastiqbaliha fi salati, suka daina kallanta a sallah. Wa hiya Baitul Maqdisi, alqiblar da ake nufi a nan ita ce masallacin Qudus wanda yake yammacin duniya. An gane ko? Mala ya ce wal ityanu bisin, abin da yasa aka zo da sin cikin saya qulu addalla alal istiqbali, wadda take nuna nan gaba ne abin zai faru, min al akhbari, ta fuskar labari, bil ghaibi, na gaibu. Ubangiji ya kawo haka ne domin lokacin da zai faɗi wannan ayar ba su riga sun faɗi maganar ba, sai nan gaba ne za su faɗe ta.
To kuma malamai suka ce wannan yana daga cikin mu'ujiza ta Qur'ani wanda yake tabbatar da cewa Qur'ani daga Allah ne. Allah ya ce za su faɗa, kuma an gaya musu za su faɗan, da sai su ce to mun fasa, amma ba su isa ba, dole sai sun faɗa. Yanzu dukkaninmu nan Allah ya gaya mana za mu mutu, kuma ba wanda ya isa ya ce ba zan mutu ba. In ɗan adam ne ya ce maka za ka yi kaza, to kana iya noƙewa ka ce to na fasa, ba zan yi ba. Amma shi Allah in ya ce za ka yi, sai ka yi. To wannan yake nuna maka cewa lallai Qur'ani saukakken littafi ne daga Allah, mu'jiza ne. Idan ya ce abu zai faru, to sai ya faru. Kuma ko da abin nan na aibi ne, kuma ko da wanda zai faru da shi ɗin ya sani, bai isa ya fasa ba. To shine malai ya ce wannan yana daga cikin bayar da labari game da gaibu. To sannan wannan har ila yana daga cikin hujjoji da dalilai da suke nuna maka annaba ba su san gaibu ba. Domin da annabi ya san gaibu, ba sai Allah ya gaya masa za su yi ba, da sai ya san me za su yi. Da ba sai Allah ya ce masa za su faɗa ba, da sai ya san za su faɗa. To amma sai da Allah ya gaya masa. To kuma abin da kullum waɗanda suke cijewa akan cewa annabi ya san gaibu ba su fahimta ba shine shi ilimi iri biyu ne. Idan aka ce gaibu, abin da ba wanda ya sani sai Allah. An gane ko? Wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al ghaiba illa Allah. Shi gaibu na Allah ne kawai. Shi yasa Bahaushe ma da kansa ya ce sanin gaibu sai Allah. To amma da zarar Allah ya faɗi abu na gaibu, wasu sun sani, to yanzu ya tashi daga gaibu ya koma me? Shahada. Ilimi iri biyu ne, imma gaibun wa imma shahada. Shi yasa Allah yake wa kansa kirari da masanin duka biyun, alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al. Alimul ghaibi wash shahadati ta'ala amma yushrikun. Daka ilimi iri biyu ne, in ba gaibu ba ne shahada ne. Gaibu wanda ba wanda ya sani sai Allah, shahada wanda Allah ya sanar a sani. Da ya faɗa an sani, to yanzu ya fita daga gaibu ya zama me? Shahada. Amma in yana gaibu to ba wanda isa ya sani. Wa ma kana Allahu li yutli'akum alal ghaib. Allah ya ce ba zai yiwu ba ma in bar ku kusan gaibu, domin ɓoye mana gaibu shi ma rahama ce gare mu. Domin yana daga cikin gaibu fa sanin lokacin da zaka mutu. To yanzu in ka san lokacin da zaka mutu, zaka zauna lafiya? Ai kan lokacin ka lalace. Zawo in ya tsinke ma, in asibitin Murtala zaka shanye ba zai tsaya ba. A ce ka san gobe zaka mutu, ai magana ta kare. To shi yasa sai kaga mutane gab da za su mutu amma suna shagulgulan su na duniya ba su ma sani ba. Wani saura kwana ɗaya ya mutu kuma ya je ya nemi sabon aure. Murnar biki yake, shi kuma mala'ikan mutuwa kallonsa yake abin dariya. Wai hauka da naɗi, mutuwa ta ga liman, ta ce hauka da naɗi. To da haka Allah ya ɓoye mana gaibu don mu zauna lafiya, ya ɓoye mana gaibu don mu samu nutsuwa. Domin wani abin in aka buɗe maka ka gan shi, to hankalinka in ya tashi kuma shi kenan, wani sai ka zautu, wani sai ka haukace. Yanzu mala'ikun nan gaibu ne, da Allah zai buɗe mana mala'iku mu gansu, magana ta ƙare. Yau mai raunar mala'ikata la bushra yau mai izinin mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Da Allah zai bar aljanu ma ka rinka ganin su, da haukacewa za ka yi, susucewa za ka yi, ba za ka jura ba. Wannan duk yana daga cikin gaibu da Allah ya ɓoye ya hana kowa ya sani. Kuma Ƙur'ani shi ya ce annabawa ba su san gaibu ba. To amma abin mamaki kuma sai wani ya zo ya ta dagewa yana cijewa ai annabawa sun san gaibu, bayan su Allah ya ce ku gaya wa mutane ba ku san gaibu ba. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Annabi Nuhu Allah ya ce da shi ka ce da su wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ka ce da su baka san gaibu ba. To lokacin da kake dagewa annabi wane ya san gaibu, ma'ana kana cewa fa shi da Allah ɗaya ne. Domin duk wanda ka ce yana da abin da Allah yake da shi, ko ka fito ka faɗa ko kar ka faɗa, yanzu ka ce da shi wa Allah. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. To sannan mun sha faɗa muna nanatawa, duk masu cijewa akan cewa ai annabi ya san gaibu, wallahi ba annabi suke son girmamawa ba, shehunnansu suke sharewa hanya. Kai sai ka ɗauka ƙaunar annabi ce, Ai annabi ya san gaibu, sai ka ɗauka eh masoyan annabi ne. To amma jira, ba da daɗewa ba zai zo ya ce maka shehu ma ya sani, ai madadi ne daga annabi. Bayan ya daidaita annabin da Allah, yanzu kuma ya ɗauko shehu, shi kuma ya daidaita shi da annabi. In tafiya ta tafiya, zai ɗaga shehun ma ya nuna ya mafi annabin. Wanda wannan shine abin da muke gani kullum daga bakin masu irin wannan katobara da kasassaba da sunan addini. Allah ya shirye su. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wawaye daga cikin mutane za su ce ma wallahu ma an qiblatihim allati kanu alaiha, yo me ya canja musu alqiblar su da da suke akanta? An gane ko? Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, lillahi al-mashriqu, mahudar rana ta Allah ce, abin nufi inda Ka'aba take, da ita Ka'abar da inda take din mallaka Allah ne. Wal maghribu, haka mafadar rana ta Allah ce a inda Baitul Maqdis yake, domin masallacin Qudus shi yana yamma da duniya, Ka'aba kuma tana gabashin duniya. Ka'aba tana mahudar rana, shi kuma Qudus yana mafadar rana. To da inda Ka'abar take da ita Ka'abar da inda masallacin Qudus din yake da shi Qudus din, duk mallakan Allah ne. Mala ya ce ai aljihatu kulluha, ana nufin dukkan sassa baki ɗaya na duniya na Allah ne. To amma me yasa ya ware gabas da ambato, ya ware yamma da ambato a nan? Saboda gabas ta fi kowace kusurwa a duniya daraja, domin ita ce inda Ka'aba take, ita ce inda ake kallo a bautawa Allah. Me biye mata kuma sai yamma, ita kuma ita ce masallaci mai daraja ta biyu na Kudus yake a can. Amma kudu da arewa, to wannan kuma baya suke da wayannan. Ina fata an gane. To daka idan Allah ya ce maka gabas wacce ita ce tafi daraja tasa ce, yamma wacce ita ce mai daraja ta biyu tasa ce, to ko bai ce maka kudu da arewa ma tasa bace, kai kuma sai ka fahimta. An gane ko? To wannan shine saƙon. Qul lillahi al-mashriqu wal maghrib. Malai ce fa ya'muru bit tawajjuhi ila ayi jihatin sha'a, da haka Allah yake umarta a fuskanci kowace alƙibla idan ya ga dama. Yau in Allah ya ga dama sai ya ce duk a kalli gabas ai sallah. Gobe kuma in ya ga dama sai ya ce a canja a dawo yamma. Jibi da zai ga dama sai ya ce a canja a koma kudu. Gata da zai ga dama sai ya ce a canja a koma arewa, kuma dole a bi shi in ana son a zauna lafiya, domin shi ya isa ya ba da wannan umarni, dan halittar tasa ce, da ka bin umarninsa ma dole ne. Alalahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Da haka Ubangiji ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗarta dinna Allah ne. Mala ya ce la atirada alaihi, ba wanda ya isa wa Allah karan tsaye ya ce eh a ce masa a'a, ba isa ba. Yahdi mai yasha'u, Ubangiji shi ke shiryar da wanda ya so, hidayatahu, shiriya tasa, ila siratin mustaqimin, izuwa ga tafarki mai kakke, shine addinin musulunci. Mala ya ce dinul Islami, wanda shine addinin musulunci. Ai wa minhum, daga cikin waɗanda Allah ya so shiryar su kuma ya shiryar da su, antum, ku musulmai. Sai mala ya ce dalla ala hadha, dalilin da zai nuna akan haka zai zo a nan gaba na ayar da za a ambata. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo ruwayoyi na malamai dangane da sababin saukar ita wannan aya. Bari mu karanta wasu daga ciki. Da farko ya ce wa kharaja al-Bukhari anil Barra. Imam al-Bukhari Abu Abdullah an-Naisaburi ya fitar da hadisi daga Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salla ila baitil maqdisi, annabi yayi sallah yana mai kallon yamma masallacin Qudus 16 shahran, tsawon wata 16, aw 17 shahran, ko tsawon wata 17. Yana nufin bayan hijira da annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, to daga nan sai yake kallon yamma yana sallah, ba gabas ba, ba Ka'aba ba, sai yake kallon yamma, yake kallon masallacin Qudus. An gane ko? Sai ce wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibalal baiti, amma duk da haka shi annabi ya fi son alqiblarsa ta zamo Ka'aba ce. To in haka ne, me yasa yake kallon yamma? Wanda da lokacin da yake Makka kafin ya hijira daga Makka ya koma Madina, ai Ka'aba yake kallo. To amma me yasa da ya dawo Madina kuma sai ya koma yana kallon masallacin Qudus yamma? Malamai suka ce abin da yasa saboda da ya zo Madina ya tarar da Yahudawa, su kuma Yahudawa suna sallah, to amma su alƙiblar su yamma ce. To shine sai Allah madaukakin sarki ya bashi umarnin kalli yamman tare da su dan ta yiwu su karkato su saurare ka. Dan hikima irin ta da'awa, hikima irin ta wa'azi.
An gane ko? Domin wani lokaci idan ka zo ka tarar da mutane suna barna, ba tsaka ake fara gyara musu ba, sai an zauna an yi mu'amala da su, an ɗan saki jiki da su, an ɗan samu sabo, to sannan sai ka shigo da wa'azinka. Amma ka zo kawai kana baƙo, ba ɗan gari ba, ba a san ka ba, ba ka saba da kowa ba, ba a gane halayenka ba na gari ko kishiyar haka, kawai ka faɗa wa mutane da wa'azi, to wannan ya fi nisa da su saurare ka. To wannan shine hikima, hikima ce ta wa'azi, hikima ce ta siyasar zamantakewa, hikima ce ta rarrashin zukata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai biye wa mutanen Madina, ma'ana Yahudawa, ya ci gaba da yin sallah yana kallon alƙiblarsu. An gane ko? Wa innahu salla awwala salatin sallaha al-asra, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar farko da yayi bayan an canja masa alƙibla daga Ka'aba, daga Baitul Maqdis an sake mai da shi Ka'aba, to sallar farko da yayi ita ce sallar la'asar. To bayan Annabi yayi wata 16 ko 17 a Madina yana sallah a alƙiblar Yahudawa dan su saurare shi, dan su saki jiki da shi, dan su saba da shi, to kuma hakan sai bai yi amfani ba. Kuma duk da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi son shi dai ya kalli Ka'aba, domin Ka'aba ita ce asalin alƙiblar Annabi Ibrahim. To da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a komai nasa ya fi son ya koyi da kakansa Annabi Ibrahim. To shine ana tsaka da haka sai Allah madaukakin sarki ya canja masa alƙibla, domin ta kai kamar yadda za mu karanta a nan gaba, Annabi yana ɗaga kai yana kallon sama yana addu'a, Allah ka canja min alƙibla daga kallon yamman nan in koma kallon gabas. To shine sai Allah ya amsa masa addu'a. To bayan Allah ya amsa masa, ya umarce shi cewa ya juya ya kalli Ka'aba. Farkon sallar da ya sallata ita ce sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qaumun, kuma wasu daga cikin sahabbai suka yi sallah tare da shi. Fa kharaja rajulun mimman kana salla ma'an nabi. To bayan an idar da sallah, cikin mutanen da suka halarci wannan sallah ta la'asar tare da Annabi, ɗaya sai balaguro ya bar inda Annabi yake, ya daɗa nutsawa ya shiga cikin gari. Famarra ala ahli masjidi wa hum raki'una, sai je wucewa ta wata unguwa da masallaci a unguwar, ya tarar da mutanen masallacin suna sallah har ma an yi ruku'u. Faqala, sai ce da su, ushhidu billahi laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama qibala Makka. Ana tsaka da sallah da liman da mamu da kowa an kalli yamma, shi kuma wannan mutumin ya zo wucewa sai ce musu, na shaida da Allah, ina rantse muku da Allah, na yi sallar la'asar da Annabi ɗazu, kuma na ga Makka ya kalla ba Kudus ba. An gane ko? Fadaru, sai suka juya, kama hum, a yadda suke, ƙibalal baiti, suka dawo kallon Ka'aba. Abinda wannan yake nunawa shine, yanzu da zaka je bakon waje baka san alƙibla ba, sai ka kabbara sallah kana sallah, sai wani ya zo ya ce maka ba nan ne gabas ba, ga inda gabas take, ya zaka yi? Sai ka juya, sai ka juya. Kuma wannan ya nuna ana iya magana da mutum yana sallah, amsawa ne baya yi. Amma yanzu mutum yana sallah zaka iya ce masa, to in ka idar da sallah ka ɗau mukullin a waje kaza, ni na tafi. Kuma ya ji. Ba za a ce tunda ya ji ka ai sallah sa ba ta yi ba, sallah ta yi. Ana magana da mai sallah, amma amsawa ne baya yi. Yanzu da kana sallah wani zai shigo ya ce assalamu alaikum, ba za ka ce wa alaikum salamu ba, amma ka aje wa alaikum salamun ka aljihu, kana idarwa sai ka ce wa alaikum salam, an biyo ka bashi sai ka biya. To duk ana wannan a musulunci. To shine a wannan ruwaya ta Barra'u ya ce wa kana allazi mata alal qiblati. To kun san ita mutuwa ba ta jira. A wannan tsakanin wata 16 zuwa 17 din da aka yi ana kallon yamma ana sallah, wasu kuma a haka suka mutu. An gane ko? To shine ya ce wa kana allazi mata qabla an tuhawwala qibla albayti rijalun. Wasu da yawa daga cikin mutane sun mutu kafin a canja alƙibla daga Qudus a koma kallon Makka. Wasu qutilu, kashe su aka yi. Sai ce lam nadri ma naqulu fihim, ba musamman amsar da za mu bayar ba game da su. Da suna sallah ana kallon Qudus, kuma mutuwa ta cin musu ba a juya an koma kallon gabas ba. To yanzu idan za mu ba da labari me za mu ce? Sun mutu suna sallah ko sun mutu ba sa sallah? Wannan tambayar ba wanda zai iya amsa ta sai Allah, tunda shine mai karɓa. Shi ya ce a yi a da a kalli can, kuma yanzu shi ya ce a yi a dawo a kalli nan.
To shine Barra'u ya ce fa anzalallahu azza wa jalla wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, sai Allah ya saukar da aya amsa akan wannan tambaya da sahabbai suke nema. Allah ya ce ku sani Allah ba zai tozartar da imaninku ba. An gane ko? To da haka dai wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sallah kibla guda biyu, kiblar yamma da kuma kiblar gabas. To shi yasa ma wannan masallaci da Barra'u ya ce wani mutum ya wuce ya gansu suna sallah, ya yi musu magana suka canja alƙibla suka dawo suka kalli gabas, shine masallacin da ake kira da Masjidul Qiblataini. Idan ka je Madina, cikin wajajen da ake ziyara akwai Masjidul Qiblataini, masallaci mai alƙibla biyu. A shi an yi sallah ana kallon yamma kuma aka dawo aka kalli me? Gabas. To sannan kuma har ila wannan hadisin ya nuna mana cewa akwai ayyukan da mutum zai iya yi ko yana sallah, musamman in dan gyaran sallan ne. Domin waɗannan mutane da suke kallon yamma sai suka juya suka dawo kallon gabas. To kaga yanzu da suka juyo, yanzu liman ya koma shine a baya, su kuma su ne me? A gaban liman. To kaga ko sallah ba za ta yi da haka ba, da haka liman sai ya sake zagayewa ya dawo ina? Gaba. Su kuma wasun su sai san ɗan ja baya. To da haka ana yin aiki a sallah, amma aikin kar yayi yawa, kuma aikin ya zamo na gyaran sallan ne. An gane ko? Ko kuma wani abu ne wanda zai iya bayuwa zuwa ga dukiya ta salwanta ko rayuwa ta salwanta. Kamar kana tsaka da sallah sai ka ga maciji ya gifto, aje dakatar da sallah ake a ɗauko ta, sai an bibbige shi tukuna sannan sai a ci gaba da sallah. Amma kar ka kuskura ka ce zaka ci gaba da sallah kuma maciji ya shigo ɗaki, to ya ma sallar za ta yi? Ko kunama, duk waɗannan abubuwa masu cutarwa. Ko ana tsaka da sallah sai yaro ya rarrafe kuma rijiya tana buɗe, kaga sai an katse sallah an je an ɗauke shi ko an kulle rijiya. Ko mace tana tsaka da sallah ta je miyarta ta fara ƙauri, sai ta katse sallah ta je ta sauke tukunya. In ko ba haka ba ta ce za ta ci gaba da sallah, in ta idar me za ta ci kuma? To musulunci bai zo dan ya ja maka asara ba. Ko mutum yana cikin sallah sai haɓo ya zubo masa, kaga me zai yi? Zai fita ya je ya wanke haɓansa kuma ya dawo ya ɗora sallarsa daga inda ya tsaya. An gane ko? Matuƙar alwalarsa bata karye ba. Zai iya yiwa ya yi magana in dai maganar duk tana cikin sallah, in dai maganar ta gyaran sallah ce ko ta gyaran aikin ne. Misali yana haɓo ana tsaka da sallah ya katse ya tafi ya je wanke, kuma inda zai isa ɗin sai ya ce miƙo min ruwa. To kaga kalmar miƙo min ruwa ai bata cikin sallah, amma kuma dole sai da ita sannan me zai wanke haɓan ya dawo sallah. To sai ce miƙo min ruwa ko miƙo min takalmin nan, ko kuma ruwan sai an siya. To kaga sai ya fitar da kuɗi ya je kanti ya ce ba ni ruwa, an miƙo masa, kuma ya zo ya wanke haɓansa kuma ya zo ya ɗora sallarsa. To wannan yake nuna maka addinin musulunci yana da sauƙi, kuma lallai musulmi suna da buƙatar su karanci addininsu, domin in ba da karatu ba ba yadda za a yi kasan waɗannan hukunce-hukuncen. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa rawal a'immatu wal lafzu li Malik, malaman hadisi sun rawaito kuma wannan lafazin na Imam Malik ne cikin Muwadda, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, kala ya ce bainaman nasu bi Quba, wata rana mutane suna Quba, an gane ko? Fi salati subhi, a sallar asuba, iz ja'ahum atin, sai ga wani mai zuwa ya zo musu, faqala sai ya ce rasulullahi qad unzila alaihi lailata qur'anun, annabi dai daren jiya an saukar masa da qur'ani, ma'ana an masa wahayi, qad umira an yastaqbila al-ka'bata, yanzu an umarce shi ya daina kallon Baitul Maqdis ya juya ya kalli Ka'aba, fastaqbiluha, kuma ku juya ku kalle ta. An gane ko? Wa kanat wujuhum ila sham, lokacin da yake gaya musu haka suna kallon Sham, ma'ana masallacin Qudus, fastadaru ila al-Ka'aba, sai suka juya suka komo kallon Ka'aba. To kaga wannan ruwayar tana daɗe mana sharhin waccan ruwaya. Waccan ruwayar ta nuna ba a lokacin sallar la'asar dai aka saukar da me? Ayar canja alƙibla. Sallar farko da annabi ya bayan an saukar da ayar ita ce sallar la'asar. To an ce kuma wani yayi sallah tare da annabi kuma yayi tafiya, da ya tafi sai ya je wani waje, ba a faɗi wajen ba a waccan ruwayar, amma wannan ruwayar an faɗi ina je? Quba. Quba. To sannan kuma da ya je mutanen Quban da ya tarar da su suna sallah, wace ya tarar da su? Asuba. Asuba. Ina fata an gane. To kaga wannan ya nuna su da magariba da isharsu duk da suka yi sun yi suna kallon ina? Suna kallon Sham, saboda saƙon bai zo musu ba. To da wannan ne malamai suka ce da mutum zai yi sallah yana kallon wata alƙibla Amma bai sani ba, sai da ya idar sannan aka gaya masa, to ba zai maimaita sallar ba. Kuma wannan yana faruwa sau da dama, ka je waje kana bako, baka ga wanda zai gaya maka ina ne alƙibla ba, kuma lokacin sallah yayi. To abin da musulunci ya ce, a wannan lokacin ko ina ka kalla kai sallah. To da za ka kalli ko ina kai sallah, sai da ka idar kana zaune a dadduma ka, sai wani ya shigo, "A ya na ga kana kallon yamma, me kai ne?" Sai ce kace sallah na yi. Sai ce, "Ai ba nan ce alƙibla ba, ai nan ce alƙibla." To wannan ruwa ta sha, ba za ka sake ba. Domin waɗannan mutane da labari bai zo musu ba suka yi sallar magriba, suka yi ta isha suna kallon Sham. Da labarin ya zo musu a sallar asuba, ba su dawo sun rama waccan magribar da isha ba. Da haka wannan shine hukuncin, akan haka za a ci gaba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa kazalika, saboda haka ne ma, ja'alnakum, muka sanya ku, ummatan, ku zamo al'umma. Malai ce, ai kama hadainakum ilaihi, irin yadda muka shiryar da ku zuwa ga alƙibla, muka nuna muku mafuskantar ku a yayin ibada, to ja'alnakum, irin haka ne kuma muka sanya ku ummatan, ai ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar Annabi Muhammad, muka sanya ku ku zamo al'umma wasaɗan, mafifita. Kalmar wasaɗan ana nufin khiyaran udulan, zaɓaɓɓu kuma adalai. Ita kalmar wasaɗu a larabci tana nufin tsakiya in za ka fassara ta da fassara ta keke da keke da Hausa. To amma sau da dama Larabawa sukan ce da abu mafifici tsakiya. Saboda me? Saboda duk wani abu za ka ga geffansa sun fi gamuwa da haɗari, tsakiyarsa ta fi zama lafiya. Idan abu ne mai cinyewa ko mai ɓantarewa, za ka samu geffansa sun fi cinyewa da ɓantarewa, amma tsakiya fa ta fi lafiya. To shi yasa ake cewa mafifici tsakiya. Yanzu ko kai ne ka tuɓa rigarka ka gani, fatar cikinka ta fi kyau, saboda ita ce me tsakiyarka. Amma idan ka buɗe ƙafafuwanka za ka ga tabbai, in fuska ce ma nan ma za ka ga abin da Allah ya so ka gani. Amma ciki lami lafiya, bai fiye gamuwa da matsala ba saboda tsakiya ne. To a nan ba ana nufin mu al'ummar Annabi Muhammadu mu ne tsaka-tsakin al'umma ba, ana nufin 'yan tsakiya, ma'ana an yi wasu bayan mu sai mu za kuma a yi wasu gaba, ba haka ake nufi ba. A'a, da haka wasaɗan a nan ana nufin zaɓaɓɓu adalai, ba wai wanda suka zo a tsakiya ba. Saboda Larabawa sun saba cewa zaɓaɓɓe tsakiya, ko da ba a tsakiyar yake ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Imam al-Hakim ya ce, "Antum tufuna 70 umma", ku ne cikamakin al'umma ta 70 da Allah ya halitta a duniya. Kafin mu an yi al'umma ɗai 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 guda 69. Manzo Allah ya ce ku ne na 70 kuma ku ne na ƙarshe, daga ku babu wasu, ba za a sake ba. To kaga kenan ba wai ana nufin tsakiya na tsaka-tsaki ba, ana nufin tsakiya na me? Na fifiko da adalci. Shi yasa a wata ayar ma Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Khaira ummatin shine ummatan wasaɗan da ake nufi ana. Da haka mun sanya ku ku zamo zababbun al'umma, mun sanya ku ku zamo adalan al'umma. Zababbu ana nufin kun fi kowace al'umma daraja a wajen Allah, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wancan hadisi, "Antum akramuha ala Allah wa a'zamuha ajra." Kun fi duk al'ummomin da Allah ya taɓa halitta a tarihin duniya girma a wajensa, kuma kun fi su girman lada. Ku sai ku yi aiki ɗan kaɗan ya ba ku lada da yawa, su ku su daɗe suna yi ba a ba su lada irin naku ba. An gane ko? To wannan shine fifikon. Allah ya yi mana haka ne alfarmar annabinmu, ya yi mana haka alfarmar Alƙur'ani. Shi manzo Allah da Allah zai bashi komai sai ya bashi fiyayye, ya bashi fiyayyen al'umma, ya bashi fiyayyen littafi, ya bashi fiyayyen gari, ya bashi fiyayyen abokai, ya bashi fiyayyen mata, sallallahu alaihi wasallam. Komai ɗan gata ne, an masa wanda ya fi na kowa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, saboda haka ne muka sanya ku ku zamo zababbun mutane, zababbiyar al'umma mafificiya, litakunu shuhada'a 'alan nasi, dan ku zamo masu ba da shaida akan sauran mutane. An gane ko? Abin nufi a wajen Allah subhanahu wataala, mu adalai ne, mun fi kowa adalci. To shi kuma adali shi ake karɓar shaidarsa. Duk abin da kake gani ɗin nan na taɓar al'ummarmu, amma ta fi Yahudawa alheri. Duk abin da kake gani ɗin nan na taɓar al'ummarmu, ta fi Nasara alkhairi, ta fi duk al'ummomin da suka wuce a baya, Adawa, Samudawa, Mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Salihu, mun fi su alkhairi. To amma cewa mun fi su alkhairi ba ana nufin ni da kai ba, a'a, ana nufin sahabbai da wanda ya bi tafarki irin nasu. Dan kada wani ya washe baki ya ce a shikenan ruwa ta sha, ashe mu ma din ba dama ne. A'a, eh, zaka iya zamowa ba dama, amma idan ka bi tafarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin da Allah yake wannan maganar a lokacin da su yake, su ne muminai a lokacin da ka asalin maganar tasu ce, sai dai wani ya ci albarkacin su, albarkacin kaza kadangare ya sha ruwa a kasko. An gane ko? To ba yadda za a yi kuma ka ce ka raba gari da su kuma ka zamo kai ma fiyayye, ba za ka zama fiyayye ba. In kaga ka zama fiyayye, to ka bi tafarki irin nasu. In kaga ka samu wannan darajar, to kai ma ka bi irin hanyar da suka bi. Amma matuƙar ka ratse wa hanya, ka tsallaka layi, to ba da kai ake ba. An gane ko? Ubangiji ya ce litakunu shuhada 'alan nasi, dan ku zamo shaidu akan sauran mutane, yawmal qiyamati, a ranar tashin alqiyama, anna rusulahum ballagatu, cewa annabawansu sun isan musu da sako. An gane ko? Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a ranar tashin alkiyama Allah madaukakin sarki zai zo da annabawa, zai musu tambayoyi. An gane ko? Tambayoyin da zai musu shine: annabi wane ya isar da sako ga mutanensa? Annabin zai ce eh, na isar. Mutanensa kuma zai ce bai isar ba, za su ce bai isar ba. Za a zo da mutanen Annabi Nuhu a ce Nuhu ya zo muku da saƙon Allah, sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba mu ga ƙiyarsa ba, bai zo ba. Sai Allah ya tambayi Annabi Nuhu ya ce to kai kuma fa Nuhu ka je? Wannan shine adalci. Kaga Allah duk ya san abin da ya faru, amma adalci haka ake yi, ka bawa kowa dama yayi magana, ka bawa wanda yake da hujjar kare kansa ya kare, ko da ta ƙarya ce ya faɗi ƙaryar, gaskiya za ta yi halinta. To da haka za a tambayi Annabi Nuhu a ce kai kuma ka je? Ya ce eh, na je. Sai Allah ya ce to waye shaidarka? Sai ya ce Muhammadun wa ummatuhu, Annabi Muhammadu da al'ummarsa su za su yi min shaida. To sannan sai a tambayi sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da dukkan wasu managarta cikin wannan al'umma, a ce shin Nuhu ya je wa al'ummarsa? Sai su ce eh, Allah ya je. Na masu kula da injin. Da mukulli ya tafi? Allah alaihi wasallam da kuka ba da shaida game da Nuhu, menene hujja kuma ya dalilin ku? Sai mu ce ya Ubangiji, annabinmu ne ya zo mana da littafin da ka aiko shi da shi, kuma a cikin littafin akwai bayanin cewa Nuhu ya isar da sako ga mutanensa. To wannan shine shaidar da za mu bayar ga dukkanin wata al'umma. Haka Allah zai rinka kirawo kowane annabi da al'ummarsa, ana masa tambaya, suna ƙaryata shi, ana neman ya kawo shaida, sai ya ce Muhammadun wa ummatuhu. To shine Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan. Saboda haka ne muka sa ku fiyayyin al'umma dan ku zamo masu ba da shaida akan sauran mutane, shi kuma manzon ku ya zamo mai ba da shaida akan ku. Shine a wata ayar Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Yaya za ka yi idan muka zo da kowace al'umma mai ba da shaida, kai kuma muka zo da kai don ka ba da shaida akan taka al'ummar? Shine ma ya ce yawmal qiyamati anna rusulahum ballagathum. A ranar lahira ake nufi wannan shaida za ta kasance kan cewa manzanninsu sun isa musu da sako. Wa yakunu rasulu alaikum shahidan, shi kuma manzo ya kasance mai ba da shaida a gare ku annahu ballagakum, cewa ya isan muku. An gane ko? To sannan ya tabbata cikin hadisi cikin Sahih Muslim, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas ya ce annahu sallallahu alaihi wa sallama qala hina marrat Bihi janazatun fa usniya alaiha khairun. Manzo Allah ya faɗa lokacin da aka wuce da wata jana'iza ta gabansa, yana zaune shi da sahabbai, sai sahabbai suka faɗi kyakkyawan shaida akan wannan mamacin, suka ce mutumin kirki ne, Allah sarki, kaza kaza da sauransu. Fakala, sai annabi ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Thumma murra alaihi bi ukhra, sannan aka sake zuwa aka wuce da wata jana'izar, fa uthni alaiha sharran, nan kuma aka faɗi mummunan abu game da wannan gawar, ka tirdawa ne, an yadda ƙwallon mangwara, an huta da kuda, kaza kaza da sauransu. Duk sahabbai suka faɗi wannan. Fakala, sai manzo Allah ya sake cewa wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya kada baki ya ce fida fidan laka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa gare ka ya ma'aikin Allah. Murra bi janazatin fa usni alaiha khairun fa qulta wajabat wajabat, wa murra bi janazatin fa usni alaiha sharrun fa qulta wajabat wajabat. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man afnaytum alaihi khairan wajabat lahu aljanna. Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, an wuce da wata jana'iza an faɗi mummunan zance game da ita ka ce wajabat, an wuce da wata an faɗi kyakkyawan zance game da ita ka ce wajabat, me kake nufi? Sai manzo Allah ya ce wacce kuka yi mata kyakkyawar shaida ina nufin aljanna ta tabbata gare ta, wanda kuma kuka yi wa mummunan shaida ina nufin wuta ta tabbata gare ta. Sai ce antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ardi, antum shuhada'ullahi fil ardi. Ku ku ne shaidun Allah a ban ƙasa, ku ku ne shaidun Allah a ban ƙasa, ku ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Kaga wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas. To da wannan ne duk masu hankali malamai suke cewa ya kamata su kiyayi su fada mummunan baki na mutanen ƙwarai. Mutanen ƙwarai su ce alawadai da kai, to ka lalace. Domin abin da suka faɗa ɗin nan haka yake har a wajen Allah. Ba wai ana nufin 'yan iskan gari ba. 'Yan iskan gari kan su ta zage-zagen su, bannan ba ta su ake ba. Amma mutanen gari irin limamai, irin malaman addini, irin dattawa, irin masu sanin ya kamata su ce alawadaranka, to wallahi ka gama yawo. Ina fata an gane. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya tabbatar da cewa mutanen ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da wanda suke tafarki irin nasu, lallai su ne shaidun Allah a ban ƙasa. Bayan manzo Allah ya faɗi wannan, sai ya karanto wannan aya wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas, a ruwayar Bukhari da Muslim kenan. Amma wacce ruwayar ta Muslim ce kadai. Amma a wata ruwayar wacce Bukhari da Muslim suka yi tarayya akai, a ƙarshe sai manzo Allah ya karanto wannan aya wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha yadullu ala annahu la yashhadu illa al-udul. Wannan ayar kadai in akan ta aka tsaya ta nuna cewa ba mai ba da shaida sai adali. Tare da cewa akwai wasu ayoyin da yawa na Qur'ani da suke nuna ba wanda zai ba da shaida sai wa? Sai adali. Wal yashhad shahidaini ko min rijalikum, lalle waɗanda za su ba da shaida su zama maza guda biyu kuma 'yan cikin ku, ana nufin ku musulmi, ku muminai, ku mutanen ƙwarai. Wa ashhidu zawai adalin minkum, ku kafa shaidu mutum biyu adalai 'yan cikinku. An gane ko? To da ka shaida dole sai da adalci. Me ake nufi da adalci? Me ake nufi da adali? Adali ba ana nufin ma'asumi ba, ba ma'asumi a duniya. In ka ce ma'asumi kana nufin wanda baya laifi. To ai a duniya banda annabi ba wanda baya laifi. To amma shi adali baya yin manyan zunubi. Amma ƙarami daman ba wanda ya isa ya kuɓuta daga ƙaramin zunubi. Amma babban zunubi akwai da yawa daga cikin mutane da ba sa yi. Shan giya, zina, caca, shirka, duk waɗannan suna daga cikin manya-manyan zunubai. Cin riba, shaidar ƙarya, duk waɗannan suna daga cikin kaba'irul zunub. Saba wa iyaye. To wanda baya waɗannan shi ake kira da adali. To idan za a nemi shaida daga wajensu ake neman shaida. An gane ko? Saboda Allah ya ce ja'alnakum ummatan wasadan ay khiyaran udulan, sai ce litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan, kuma manzo ya kasance mai ba da shaida a gare ku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida akan al'ummarsa kan cewa ya isa mata da sako, kuma kan cewa ta tsayi akan abin da ya tafi ya batta akai.
Wannan ga waɗanda ba su canja ba, amma waɗanda suka canja annabi ba zai ba da wannan shaida a kansu ba. Da haka ka yi ƙoƙari ka rayu akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ka samu kyakkyawar shaidarsa a gaban Ubangiji kan cewa ka tsaya akan abin da ya tafi ya bakka akai, baka musanya ba, baka canja ba. Da haka wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Malai ce annahu ballagakum, cewa zai ba da shaida ya isan muku da sako. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, da dai ba mu sanya alqiblan nan da ka kasance akan ta ba, ai al'ana aljiha, ana nufin ta yanzu, ita ce Ka'aba, ita ce masallacin harami na Makka, domin ana magana ne bayan an riga an canja alƙibla daga Qudus an dawo Ka'aba. Shine mala ya ce allati kunta alaiha awwalan wa hiya al-Ka'aba, ita ce wacce ka kasance daman tun a karan farko kake akanta, wato Ka'aba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yusalli ilaiha, annabi ya kasance yana sallah yana kallanta. Falamma hajara, bayan da ya hijira, umira bistiqbali baitil maqdisi ta'allufan lil Yahudi, sai aka umarce shi da ya juya ya kalli masallacin Qudus dan tarairayar zukatan Yahudawa. Fa salla ilaiha sittatan aw sab'ata ashara shahran, da aka sai ya sallah yana mai kallon masallacin Qudus ko dai wata 16 ko wata 17. Thumma hawwala ko huwila, sannan sai ya canja ko aka canjo shi zuwa ga ya komo alƙiblarsa ta asali, ita ce Ka'aba. To Allah ya ce ba mi hakan ba illa li na'lama, sai dan mu bayyanar da sani ga wanda bai sani ba. Man yattabi'ur rasula, a gane waye mai bin manzo, fa yusaddiquhu, dan haka zai gasgata shi akan wannan abu da ya zo da shi. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, kuma a gane wanda zai juya daga kan digadigansa, ma'ana yayi ridda ya ki bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin alamar da ake gane masoyin annabi na gaskiya, duk abin da ya tabbata annabi yayi ta fuskar riwaya, ka miƙa wuya ka sallama. An gane ko? Amma mutumin da zai ce shi yana nan akan abin iyaye da kakanni, duk da sunna ta zo ba zai canja ba, to wannan ko yana da'awar son annabi ƙarya yake, da baki kawai yake da'awa. Shi mutumin da yake bin annabi bai da ra'ayin kansa, sai abin da mai annabi ya zo da shi, sai abin da annabi ya zo da shi. To amma a'a, inna wajadna aba ana, mu a nan muka tadda iyayenmu, ai iyayenmu ba su yi ba. To duk me wannan ba masoyin annabi ba ne na gaskiya, mai da'awar soyayya ne. Shi yasa Ahlus sunna su kullun abin da suke jira, me ya tabbata na sunna daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar iyayenmu suna kaza bata taso ba, maganar da mun saba da kaza bata taso ba. Ko shekara dubu nawa muka yi muna kaza, in ya tabbata annabi bai ba za mu bashi. In ya tabbata annabi yayi, ko iyayenmu ba su ba, za mu yi. Saboda ba iyayenmu aka aiko mana ba, ba iyayenmu aka ce mu bi ba, annabi aka ce mu bi sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da da yawa ba su gane ba, abin da da yawa shedan ya ruɗe su. Shi yasa Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba ga wata al'umma face sai ka samu akwai 'yan ra'ayin riƙau a cikin al'ummar, 'yan inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Shine Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Duk lokacin da aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce mu za mu bi abin da muka tadda iyayenmu da kakanninmu suna yi. Shine Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an, ba su san cewa iyayensu su ba su hankalci wannan abin ba ne, ba su gano ba ne. Yanzu shekara 100 Najeriya akwai ilimi irin na yanzu? Babu. Littattafan karatun ma babu. A da sai ka ƙure malami mai littattafai da yawa ka samu daga ƙawa'idi ne, lahallari zuwa muktasar. Duk wannan sahihul Bukhari, sahih Muslim, Muwadda Malik, duk babu su. Shi yasa a lokacin babu tajwidi. Ba wai dan babu shi a duniya ba, bai zo nan ba ne. Amma shi tajwidi tare da Qur'ani suka sauka. Amma ka nemo duk wani Alaramma da ya ba shekara 100 baya, ka gani waran lali ne yake karantawa, gairin magarubi yake karantawa. Kuma zalika mablaghuhum min al-ilmi, iya abin da suka kai kenan na sani a wannan lokacin. Shi yasa sau da dama ina faɗa, matasan ustazai sai ko rinka afuwa ga dattawa.
Na da wani zaka ga ƙoƙari yake tajwidin, amma harshen ba zai yi ba, saboda an riga an taurare harshen, ya riga ya bushe. Da haka karkai masa dariya, a'a, yanayin da ya samu kai ne haka Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara suka rayu a wancan lokaci. To amma inda illar take shine gaskiya kuma ta bayyana su ce ba za mu canja ba. A zo ana karanta Fatiha da kyau ka ce karatun zamani na yara 'yan zamani. A'a, karatun Annabi kenan. Saboda ka tarar babanka bai iya tajwidi ba, shi bai zo zamanin islamiyya ba, bai zo zamanin tajwidi ba, kuma kai ga ka ka zo zamanin islamiyya, zamanin tajwidi, amma kai ka ce ba za ka canja ba. Kai ta ɓata Ƙur'ani, wai kai kana taƙalidin gidanku, kana jan baƙi irin na gidanku. Kaga wannan yana daga cikin koma baya ta fuskar ilimi, koma baya ta fuskar sanin ya kamata. To inda gaske takalidin gidanku za ka yi, kai ma babanka jaki ai ya hau, sai ka sauka daga mota ka hau jaki. Ai tuwo miyar kuka ya ci, babu nama, ba kaza ba kaza, ba magi, kai ma koma ci ba magi mana. To amma yadda zaka gane rudin shedan ne, a morewar duniya, a morewar zamani ya karɓi canji, amma a addinin Allah ne yake cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin, ba zai karɓi canji ba, saboda kawai adawa da gaskiya, saboda shedan a nan ya riga ya masa fitsari aka. To wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba gaskiya bace ba. Ita gaskiya duk lokacin da ta bayyana binta ake yi. In baka santa ba, ka bauta wa Allah baka da hujja, to Allah na iya maka uzuri. Amma bayan hujja ta bayyana, bayan gaskiya ta zo, bayan ruwaya ta tabbata ta inganta, kuma ka ce kai ba za ka canja ba, don kai haka ka ha'inci kanka. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu canja maka alqibla mun mai da kai tsohuwar taka ta da ba, illa li na'lama, sai dan mu yi tonan asiri, mu yi bankada, mu fito da ilimi a fili wanda bai sani ba ya sani. Domin da kowa ana cikin duhu, ana cin duhu, kowa yana cewa shi masoyin Annabi ne. To Allah yana so ya tona asiri. Yanzu ga sunna ta zo, a yanzu za a gane masoyin gaskiya da ɗan tamori. Wanda ya ɗauka san Annabi kaɗa kalangu ne kawai da runtuma rawa, to kaga sai ya ta yi. Ya rage a ce masa a ina ne Annabi ya yi wannan, kuma ba inda zai kawo. To kaga ya nuna maka ƙarya ne, wannan ba ita ce soyayya Annabi ba, ba wannan Annabi ya zo mana da shi ba. Ina ne sahabbai suka taɓa taruwa wani yana ba da zikiri sauran suna amsawa? Babu. To kaga ya nuna wannan ba shine saƙon da Annabi ya zo da shi ba, dan da shine saƙon da Annabi ya zo da shi su za su fara yi. A ina ne Annabi da sahabbai suka kewaye wani farin kyalle suna zikiri na Juma'a ko na safe ko na yamma? Ba a taɓa samu ba a ruwaya ko a mafarki ko a ruwaya ƙarya, babu wannan. To kaga ya nuna wannan ba shine addinin Annabi ba. Abinda Annabi ya zo da shi akwai zikirarrukan safiya, in kai da gaske masoyinsa ne sai ka iya su, domin ita soyayya ita ce biyayya. Akwai zikirinsa na yamma. Yanzu jiya nake jin Malam Alkanawi, abin ya burge ni, a social media na gani tattaunawa. Wani sai da ya fito yayi alfahari, ya bugi ƙirji, shi daga gidan Sharu Ibrahim Sale yake. Aka ce masa madalla kayi karatu kenan. Eh, kuma dama akwai rawar kafar masoya Annabi, masoya Annabi Muhammada. Sai ce to shikenan, tambaya zan maka, menene zikirin Annabi na safe? Ai ku a ɗariƙar Tijjaniya kuna da lazumin safe. Eh, to me zikirin Annabi? Wallahi kasa kawo waye, ya ta buga buga. Sai ya kawo zikirin bayan salloli, a ce masa ba wannan ba. Sai ya kawo zikirin tashi daga bacci, a ce ba wannan ba. Ai duk bayan waɗannan Annabi yana da zikirin safe, kawo shi. Amma ya kasa, amma ya cika gari da sunan shi masoyin Annabi ne. To ina soyayya take? Masoyin Annabi baka iya abin Annabi ba, me zai nuna kaso shi? Yanzu baka ganin mai son ƴan ƙwallo ma jesu su yake sa, askin su yake sa, mai son makaɗa sai askin su, mai son ƴan rawa sai ya shiga irin tasu. To ai wannan ita ce soyayya a ɗabi'a, banda ma a addini. Duk wanda kake so to zuciyarka tana ta'allakuwa ne da shi ta fuskar kwaikwayo. In san annabinka na gaske ne, to zaka tambayi ya yake sa kaya, me yake faɗa in zai shiga gida, me yake faɗa in zai fito, me yake faɗa in zai kwanta bacci, me yake faɗa in zai tashi. To wannan shine soyayyar gaskiya.
Yadda zaka gane shehunnansu suka fi so ba annabi ba, in na Shehu Tijjani ka tambaye shi duk ya sani. Zikirin Juma'a ga abin da ake yi, hailala kaza, jauhara kaza, salatul fati kaza, lazumin safi kaza, hailala kaza, jauhara kaza, duk ya san na Shehu Tijjani, amma bai san na annabi ba. Kuma an yi magana ya ce shi masoyin annabi, a masoyin Shehu Tijjani dai. Wa kullun yadda'i wasalan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi zaka. In kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da haka wannan ita ce ka'ida. Ko da wannan Ahlus sunna sai mu ce alhamdulillah, mu kan ba mu da zikirin safe sai na annabi, ba mu da na yamma sai na annabi, ba mu da na kwanciya bacci sai na annabi, ba mu da na tashi sai na annabi, ba mu da na shiga gida sai na annabi, ba mu da na fita sai na annabi. Waye shugaban ku kullum? Annabi. Wannan shine. Shi yasa Imam Ahmad ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfusuhum sahibu. Masu karatun hadisi, masu bibiyar sunna, su ne sahabban annabi na gaske, su ne ma'abuta annabi na gaske, su ne masoyan annabi na gaske. Wa in lam yashabu nafsahu, ko ba su yi maƙautaka da shi jiki da jiki ba, ba su yi rayuwa da shi numfashi da numfashi ba, amma anfasuhum sahibu, numfashinsu ya abokanci numfashinsa. Kullum me annabi ya ce? Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Aikin Ahlus sunna kenan. Amma malaman ɗariƙo, wallahi wannan zaman da na yi sai ai ninki ba ninkinsa, babu hadisi ko ɗaya, sai labarin shehunnai. Shehu ya yi tafiya, direbansa yana bacci, motar ta tafiya, Shehu mai ya ƙare masa a sama, jirgi ya ɗura wa man, Shehu ya kaza. Maganganun ma na rainin hankali. Aikin kenan fa. To ta yaya za a yi waɗannan su fahimci addini? Ta yaya da wannan labaran da wannan tatsuniyoyin za ka san yaya addinin ka yake? Yanzu za ka buɗo shafi na malamin ɗariƙa wanda ake ganin su dai a social media, sai ka buɗo shafi na mutum 50, amma baka ji yana magana tsarki ko sallah ko alwala ba, sai dai karamar shehunnai. Wani lokaci har da zagin Allah a cikin karamomin waliya. Yanzu wani ɗazu da nake ji, wani zindiki wai yana faɗar karamar Shehu Abdulkadir, wai an je lahira, wai Shehu Abdulkadir ya ce Allah ya ce a sa wani a wuta, wai Shehu Abdulkadir ya ce ba za a sa shi ba. Wai mala'iku suka zo da guduma, Allah ya ce na ce ku dake shi. Wai Shehu Abdulkadir ya ce wallahi in aka dake shi to zai abin da ba a so zai faru, zai tashi balli tashin alkiyama ma duk a fasa ya kona wuta. Yanzu idan ka ce ya ce Wasida Abdulkadir ɗan jagaliya, kuma sai ya jawo shi. Wannan aikin na jagaliyanci ne ko na hankali? Wannan cikakken jagaliyanci kenan. Kuma ka rasa wanda za ka yi wa jagaliyanci sai Allah, saboda baka san waye Allah ba. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi. Wai Allah ne zai ce ayi abu, wani ya ce wai ba za a yi ba, wai sai kona wutar jahannama. To muna faɗa muna sake nanatawa, sai dai Sidi Abdulkadir sai dai Allah ya saka masa, amma an cuce shi, an yaɗa ƙarya da sunansa, an damfari mutane da sunansa. Allah ya saka masa. Amma wasu kan su suka damfari mutane da kansu, su suka yaɗa wannan sharrin da barnar da kansu, da bakinsu, da hannuwansu suka rubuta. Amma shi kan kamar yadda binciken ilimi ya nuna, sharri ne da kage da kazafi aka yi masa, kuma wallahi Allah zai saka masa. Ya ma saka masa tunda mutane suna ganewa. Wannan karamar sakayya ma kenan, ai ma ƙarya tun ba a je ko ina ba a gane ƙarya aka yi ma. Wannan Allah ya fara ɗaukan maka fansa kenan. Ubangiji ya ce illa lina alama, sai dan mu bayyanar da ilimi. Mala ya ce ilma zuhurin, ilimin da zai bayyana a fili, wanda bai sani ba ya sani, domin shi Allah tuntuni ya sani. To amma bisa ga adalcin Allah baya hukunta bayi da iya abin da shi ya sani game da su, sai ya bayyana kowa ma ya sani, har su ma sun sani, har su ma sun yarda, sannan sai ya musu hukunci. Domin ka'idar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, ba ma azaba sai mun aiko manzo, ma'ana sai mun bayyanar da laifin mai laifi a fili, kowa ya sani, shi kansa ya sani. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin zalimin, ko zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Dan Ubangiji baya hukunta bayi ne ya musu ukuba alhalin ba san laifin da suka yi ba. To da haka Allah yakan bayyanar da abu ta hanyar kawo wata jarrabawa Dan a gane waye na gaskiya, waye na ƙarya. Shi yasa ya ce ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Dan Allah ya tallata a gane masu imanin gaskiya, ya tallata a gane masu imani dan jabu na ƙarya, waɗanda za su fito suna cewa su masoyan annabi ne, amma su ce ko annabi ya hana sai sun yi. Ina soyayya a nan? Waɗanda za su fito su ce abu kaza na shehunsu ya fi na annabi fau fau, ina soyayya a nan? Kaga wannan ƙarya ce kawai, fakewa ne da guzuma a harbukar sana. Allah ya kiyaye. Malai ce fa yusaddiquhu, duk wanda ya bi annabi biyayya ta gaskiya, ya so shi soyayya ta gaskiya, to shi zai gaskata shi cikin duk abin da ya zo da shi. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, kuma a gane wanda zai juya akan digadigansa, ay yarji'u ila al-kufri, ya ridda ya koma kafirci. Domin duk wanda ya ki tafarkin annabi alhalin ya bayyana gare shi da hujjoji da dalilai, ya koma kan abin da ya gada iyaye da kakanni, to kamar yayi ridda ne, ya bar addini. Shakkan fiddini, kamar yana shakka ne cikin addini. Wa zannan, kuma da zatan annan nabiyya fi hairatin min amrihi, kamar yana zatawa cewa annabi bayi da tabbas cikin abin da ya zo da shi, shi ko yana da tabbas, da haka ba zai saki na tabbas nasa ya kama wanda ba na tabbas ba, wa iyaz billah. Shine ma ya ce wala qadir tadda lidhalika jama'atun. Sakamakon wannan, da yawa daga cikin mutane yau in zaka buga lissafi ka dora su akan mizani, zaka ga sun yi ridda, ba musulmi ba ne ba, ko suna tutiyar musulunci da baki, amma wallahi kafirai ne. Saboda me? Saboda sun fifita wani abu akan na annabi, sun fifita wasu mutanen akan annabi, sun zaɓi hanyar wasu mutanen akan ta annabi. To wannan ko shakka babu ridda ce, yana daga cikin nawaqidul Islami. Ubangiji madaukakin sarki cewa in kana lakabiratan illa alal ladina hada Allah, kuma lallai yin biyayya ga manzo Allah abu ne mai nauyi sai ga wanda Allah ya masa gaban katari. Kalmar wa in kana lakabira, mala ya ce mukhaffafatun min ath-thaqila, an din in din mukhaffafatun min ath-thaqila, asali wa innaha, an gane ko? Inna ce musaqqala da kuma ismuha, innaha, wa innaha lakabiratun illa alal ladhina hadalla, daidai da wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. To amma a larabci idan inna ta zo, to wani lokaci akan sassauta ta, a madadin ai mata shaddata sai a maida ita mukhaffafa, sai ai mata sukuni kawai. An gane ko? Musamman idan innan ta haɗu da kana, faɗarsu a tare tana da wahala. Yanzu da za a faɗe ta bisa ga asali shine wa innaha kanat, kaga yana da nauyi, ya fi sauƙi ka ce wa in kanat. To shine mukhaffafatun min ath-thaqila. Shine ma ya ce wasu muha mahzufun, an shafa sunan nata, ha din damirun muttasil wanda shine ismu inna, an shafe shi. Daka wa innaha ko wa in kanat a madadin wa innaha kanat. Ay at-tawliya ilaiha, abin nufi juyawa zuwa ga komawa kallon Ka'aba, lakabiratun, abu ne mai girman gaske, abu ne wanda zukatan kafirai ba za su ɗauka ba, abu ne wanda zukatan munafukai ma ba za su ɗauka ba, abu ne wanda zuciyar ɗan bid'a ba zai jura ba. Ma'ana biyayya ga annabi keke da keke, sau da ƙafa, ai wannan sai jarumi, ko a cikin Ahlus sunna sai na gaske. Mala ya ce ai shaqatun alan nasi, yiwa annabi biyayya ta sau da kafa tana da wahala ga zukatan mutane, illa alal ladina hadallah, sai ga wanda Allah ya datar. Allah ka datar da mu. Minhum, daga cikin mutane. Wama kana Allah, da dai Allah bai kasance ba, li yudhi'a imanakum, mai tozartar da imaninku. Shine sallah da muka faɗa a gaba. An gane ko? Sahabbai sun yi ta tambayar annabi, to ƴan uwanmu da suka mutu lokacin ana kallon masallacin Qudus ba a dawo kallon Ka'aba ba, ya za a yi da sallar su, menene makomarsu a lahira? To shine sai Allah ya saukar da aya, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, yo ai Allah bai kasance mai tozartar da imaninku ba. Imani abin da ake nufi da shi a nan shine sallah. Domin imani rukuni ne a sallah, in babu shi kai sallah, sallah ba za ta karɓu ba. To ita sallah akan kira ta da sunan wani rukuni nata, kamar ruku'u rukuni ne a sallah, da haka akan kira sallah da ruku'u. Sau da dama in Allah zai ce yi sallah sai ce irka'u ma'ar raki'in, bi ma'ana sallu ma'al musallin. Sujada wani yanki ne na sallah, rukuni ne a cikinta, shi yasa akan kira sallah da rukunin cikinta na sujada. Sai Allah ya ce usjudu wasjudu lillahi wa abudu, ko fasjudu lillahi wa abudu, bi ma'ana sallu, ku yi sallah. To haka nan tsayuwa rukuni ce a sallah, sai ake kiranta da suna qiyam. Haka nan karatu Na Fatiha rukuni ne a sallah, shi za a kira ta da suna Qur'an. To haka nan ma imani rukuni ne a sallah, sai ake kiranta da suna imani, domin in ba ka da imani kai ta batai ba. In kai sallah ba ruku'u, lafiyar ka lau, batai ba. Ba sujada, lafiyar ka lau, batai ba. Domin duk waɗannan ayyukan ginshiki ne a sallah, in babu su ba sallah. To shi yasa malamai suka ce ana iya kiran sallah da wani ɓangare nata. Sannan imani shi ma yana daga cikin ɓangarorinta, shi yasa aka kira ta da shi a nan. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babi a cikin sahihinsa, babun salatukum imanukum, babun da yake magana akan sallar ku imaninku, ma'ana ana iya kiran sallah da sunan imani. To shine Allah a nan ya ce da sahabbai, yana mai ba su amsa na tambayar da suka yi wa Annabi, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, ya Allah bai kasance mai tozartar da imaninku ba. Ma'ana sallar da ƴan uwanku suka yi wanda suka mutu kafin a canja alƙibla duk ta karɓu, duk Allah madaukakin sarki ba zai tozarta ta ba, ba zai ɓata ta ba, ya karɓa. An gane ko? To shine malamai suka ce a nan kalmar wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum tana da bambanci ta fuskar ma'ana da lafazi da la yudhi'u Allahu imanakum. An gane ko? Amma dukkaninsu korewa ce. La yudhi'u Allahu imanakum, Allah baya tozarta imaninku. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, daman Allah bai kasance mai tozarta imaninku ba, duk korewa ce. To amma sai sigogin suna da bambanci. Waccan nafiyul fi'ili ce, wannan kuma nafiyus sifa ce. La yudhi'u imanakum, baya tozartawa. Ma kana li yudhi'a, daman ba mai tozartawa ba ne. Kaga nan kore sifa ce, wancan kuma kore aiki. Shine wannan nafiyus sifa, wancan nafiyul fi'ili. To sai malaman usulul fiqi suka ce nafiyus sifa aukadu min nafiyil fi'ili. A kore maka sifa yafi a kore maka aiki. A ce kar kai rowa bai kai ba a ce ai kai daman ba mai rowa ba ne. An fahimci bambancin? Wane ba mai rowa ba ne ya fi ƙarfi sama da a ce wane kar kai rowa, domin a cikin wane ba mai rowa ba ne an kore masa rowar kuma an yabe shi. Amma wane kar kai rowa, to wannan aikin aka hana shi, ya nuna ashe zai iya yi da ba dan an hana shi ba. To ku lura da kyau, akwai ayoyin da da yawa Allah yakan ce shi baya kaza. Daga ciki sanar da gaibu da muka buga misali da shi ɗazu. Ai ka ce ma wani ya san gaibu ba ma san Allah ba, domin ya ce wa ma kana Allahu li yudli'akum alal ghaib, daidai da wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Yayi daman ba zai yi ma Allah ya sanar da ku gaibu ba, ba ma ɗabi'arsa bace, ba ma sifarsa bace. An gane ko? Kamar yanzu ne ka zo ka ce Garba ya haihu, kana nufin yayi naƙuda. Ai ba sai ka rufe baki ba, wani zai ce ƙarya kake, namiji yana haihuwa ne? Kwata kwata ba sifarsa bace ba. Ina fata an gane. Da haka malamai suka ce nafiyul fi'li, nafiyus sifa aukadu min nafiyil fi'li. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum wa ma kana Allah menene, ga sunan dai da yawa a Qur'ani. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, ma kana Allah li yadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, wa ma kana Allah li yudli'akum ala al-ghaib. An gane ko? To da haka waɗannan su ne nafiyus sifa, sun fi ƙarfi sama da nafiyul fi'li a wajen korewa. Daman can Allah ba mai tozartar da imanin ku ba ne, daman ba zai yi ma ya sa ku yi aiki kuma ku yi bisa ga sharaɗin da ya ce kuma ya ƙi karɓa ba, ba haka ɗabi'arsa take ba, ba zai yi haka ba. Inna Allah, lallai shi Allah, bin nasi, dangane da sha'anin mutane, la ra'ufun, mutane a nan ana nufin masu imani, la ra'ufun, lallai mai rangwame ne, rahimun, kuma mai jin ƙai ne. Mala ya ce ai salatukum ila baitil maqdis, ana nufin sallar da kuka yi kuna kallon masallacin Qudus. Bal yusibukum alaihi, bari dai Allah zai sakan ka muku akan ta, zai ba ku ladan ku. Li'anna sababa nuzuliha, domin sababin ita saukar wannan ayar wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, mala ya ce al akhbaru amman mata, shine labarai da suka yi ta tasowa game da waɗanda suka mutu qabla tahwili, kafin a canja kallon Baitul Maqdis a dawo kallon Ka'aba. Ubangiji ya ce inna Allaha bin nasi lar'ufur rahim fi adami ida'ati amalihim, lalle Allah game da mutane mai cikakken rangwame ne, mai cikakken jin kai ne, dan haka ba zai tozarta ayyukan bayinsa ba. Malai ce war ra'afatu, kalmar ra'afa shiddatur rahama, matsananciyar rahama. Kalmar ra'afa ta fi kalmar rahama ƙarfi. Sai ce wa quddimal ablagu lil mufatala, kuma an gabatar da ita ne dan gwajejeniya, dan a nuna ita din tafi sannan mai biye mata. An gane ko?
To saboda lokaci yayi sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu sai mu tashi faɗin Allah kad nara taqalluba wajhika fis sama falan walli annaka qiblatan tardaha. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.